Sai dai bambancin irin zikirin da kake wata irin nasa. To ku bari shi ma ya shigo ya irin waɗannan ɗin mana. Shi an haramta masa gaba ɗaya. To saboda haka wannan rigima yanzu shi yasa kai ta bayani akan abin da Allah ya ce, abin da manzon Allah ya ce. Ba ruwanka da sai ka tsaya ka ce wane da wane kake ko ba da wane kake ba. Kai ta karantar da addini, wanda ake da shi ya sani, wanda ba a da shi ya sani, wanda yake kan daidai ya sani, wanda abin da aka faɗa ya shafe shi, shi ya sani, ba sai ka kama sunansa ba. Da ka ce laifi iri kaza a daina, in shi yana yi ya sani. Da ka ce barna iri kaza a daina, amma kana kama sunan wani sai a ce ka ji ya kama sunanka, kai ma kama sunansa. Waye zaga babanka, kai ma zagi babansa. Waye zaga malaminka, kai ma ɗauko malaminsa ka zaga. Sai a wayi gari waɗancan da suke kwance manyan malamai ana ta ɗirka musu a shari'a. Da shi yasa Allah ya ce kan mu zagi masu bautar gunki don kasu rama akan Allah. Zagin su ba halal ba ne, amma Allah ya hana saboda toshe me. In dai Allah zai ce kakka zagi gunki dan ka arama akan Allah, babu dalilin da wani malami dan baya ƙungiyar ka zaka je ka zage shi. Ka san kuma mabiyansa, in kai ka ɗauke shi banza, a wajen mabiyansa fa ba banza ba ne. In kai ka ɗauke shi ba malami ba, a wajen fa mabiyansa malami ne. So in ka ci mutuncinsa, dole su ma su ɗauko wanda kake ganin daraja su ci mutuncinsa. Amma in ka ce Allah ya ce shirka ba kyau, shirkan nan kala kaza ce, kaza shirka ne, kaza shirka ne, in yana yi, in ya ce da shi ake, sai a ce an kama sunanka. Shan giya ba kyau, sai ma shan giya suka ce malam fa da mu yake, ce na kama sunanku. Zina ba kyau, ce kaji malam ko da ni yake. Shirka ba kyau, a koma tauhidi, ya ce malam ko da ni yake ne, na kama sunanka. Bid'a ba kyau, a koma sunna. Sai a ce wannan fajirwaye mai kama da wanka ne. Shi dai bai ji kama sunansa ba, baka face shi yake shirkan ba. Ta kai shirka ba kyau kuma ga kalarta. Wanda yake ya bari. Kai ba da kowa kake ba, wa'azi kake saboda gobe da jibi da gata. Ai wani abu da kake ganin laifi ne tun kafin a yi a fara yinsa aka saukar da ayar. Sai dai ya shiga ciki. Sai kai ka ce duk mai shirka ya bari ya koma tauhidi, duk mai bid'a ya bari ya koma sunna, duk mai laifi ya bari ya koma da'a, duk mai kuskure ya bari ya koma daidai. Duk mu tare mu riƙe sunnar manzon Allah, mu yi watsi da duk abin da ba manzon Allah ya zo da shi ba. Wanda ya ce da shi ake kaga shi ya ɗauki me riga ce aka yi ta babu ba wuya, shi sai ya zo ya ɗinka wuya ya ce tasa ce, kaga shi ya jawo kansa. Amma in ka zo ka kama sunan wani, ya ji sunansa ya fito, sai ya ce to shi kuma waye malaminsa? Ka ce wane ne? Sai ya ce to kai ma malamin nan naka ya ci kaza kazansa. Kai kuma sai kai fushi an zagi malaminka, kai ma ka ce malaminka. Kaga an ɗauki hankalinku daga koyar da tauhidi kun koma zage-zage, an ɗauki hankalinku daga koyar da sunna kun koma zage-zage, an ko ɗauki hankalinku daga koyar da alwala da tsarki da sallah da azumi da zakka da haji. Rukunan musulunci fa biyar ne: la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da sallah da azumi da zakka da haji. Rukunan imani fa guda shida ne: imani da Allah da mala'ikunsa da tattafansa da manzanninsa da ranar lahira da kaddara. Yanzu wani ya daina karantar da waɗannan, baya karantar da rukunan imani, baya koyar da rukunan musulunci, baya koya wa mutane tsarki da alwala da sallah da tauhidi, ya koma sai dai zage-zage. Shi kuma zagi fa ba a koyansa a littafi. In aka ce za a yi zagi, wani dama shi yana nan da shi buhu-buhu, in kai masa ɗaya sai maka 40, sai kuma a ce ya ka da kai, tun da ba karatu ba ne. Amma a cikin littafi ake, duk wanda bai da littafin zai tashi ya tashi. Shi yasa a takaita waɗannan makiya musulunci suna son su dinga tada wannan ƙurar, su dinga tada wannan fitinar, domin rigima ta yawa a tsakanin musulmi, rashin fahimta ya yawa, har a zo a ɗauki makamai a ba wasu, ko a ɗauki makamai a ba wasu, ko a ce su ɗin za su zo su sa rigar wannan, su sa rigar wannan, su kai ma wannan hari, su kai ma wannan hari. Tunda tsananin abin nan ɗin, saɓanin yayi tsanani, saboda haka sai wani ya sa riga wannan zai jefa bam a wancan masallacin, shi ma sai ɗauka ya jefa, sai a ce ai su wane ne suka kashe mu, mu ma mu je mu kashe malaman su, su ma suka kashe mu, sai su koma gefe suna kallon ku suna dariya. Amma an kace malam saɓanin mu da kai na karatu ne, in ka yadda mu zauna ka buɗe in buɗe.
Yanzu a wasu ƙasashe da yake su suna da fahimta sosai, za a zo da masu saɓani akan wata mas'ala, wannan ya zauna a nan da littattafansa da almajiransa, wannan ya zauna a nan da littattafansa da almajiransa, ya buɗe ga hujjata karanta, ok to shikenan ban gamsu da wannan ba, ni ma gatawa karanta, ok to haka ne jama'a na ji. Shi kuma mai kula yana cewa kai minti 5 na baka, kai ma minti 5 na baka. An gama sai ce to jama'a an gama tattaunawa, jama'a masu saurare kun ji, kun ji hujjar wannan, kun ji hujjar wannan, wanda kuka gamsu sai ku bi, a lahira sai Allah ya muku hisabi. Ba za ka ga wannan ya tashi ya kai ma wannan naushi a fuska ba, balle ɗaliban su tashi a fara kwankwance rawani, a faffasa fitila, a yayyaga sifika masallaci, a yayyaga alƙur'ani. Waɗannan abubuwan shi sa ku ga wata ran wasu na kamar jarumta ce, kamar nuna isa ne, ka fito kana zazzagin mutane. Kuma yanzu alhamdulillah mutane sun gano cewa dokokin ƙasa ma sun hana ka kama sunan mutum ka zage shi. In ka kama sunan mutum ka zage shi, yana da iko ya kai ka kotu a zo ka faɗi abin. In baka kawo ba a yi maka bulala ta ƙazafi. Iza yanzu ma sai ka kula. Wanda suka saba cin mutuncin mutane to su yi a hankali. Amma ka karantar da tauhidi, ka karantar da sunna, duk abin da ba shi da kyau ka fito ka ce bai da kyau, ka faɗi dalilinka. Duk abin da yake da kyau ka ce na ka kawo dalilinka. Me yi ya ji? In Allah ya sa yana da rabo sai ya bari. Kuma jama'a sun ɗauka wai na gaya maka abu yau ba shi da kyau, so nake kawai ga ka daina. Akwai wanda sai da manzon Allah sai shekara 20 yana wa'azi kafin ya gane. Shekara 20 yana jin wa'azin Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai bayan shekara ya ce ya Rasulullah sai yanzu zan musulunta. Ya ce sai yanzu, ya ce eh. Ce to bismillah. Wani ranar da aka fara wa'azi ya musulunta, wani sai bayan shekara 7, wani sai bayan shekara 10, wani sai bayan an yi hijira, wani sai bayan Badar, wani sai bayan Uhud, wani sai bayan fatahu Makka. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fatahi wa qatala ulaika azamu daraja min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan. Allah ya ce da na farko da na ƙarshe ba za ku yi daidai ba. To in wanda suka yi yaƙi kafin fatahu Makka sun fi wanda suka bayan fatahu Makka, mu tsakanin wata fatahu Makka yau shekara nawa? Na'am? To da aka kaga Allah ya nuna darajar daban-daban ce. Wa kullum wa'adallahu al-husna. Kowa yana da nasa ladan, amma fa ba daidai ake ba. So da haka mu sassauta wa kanmu, mu bi a hankali. Ba mu da gwamnatin musulunci. Yanzu addini kusan duk wanda kaga yana yi fashi yake so. In ya ce ya daina fa ba wanda zai matsa masa. Ka gane? To ƙara ka bi mutane a hankali, ka bi su a hankali, ka karantar da su, su so Allah, su so manzan Allah, su girmama Allah, su girmama manzan Allah, su da'a ga Allah, su da'a ga manzan Allah. Kai da kake ƙoƙari kake takura mutum ka sa shi tsanani, to wasu kuma suna amfani da tsananin da kake masa cewa su ce kawai kawai fito waje. Ko ba yau aka fara ba. Ka'ab bin Malik me ya ce lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a daina musu magana har tsawon kwana 50, ba wani kafiri ya aiko ma wasiƙa ba, ya ce masa kai ba fa a gidan wulaƙanci kake ba, addinin nan da aka ce a daina maka magana fita, ka fito ka zo za mu girmama ka. Ya ce sai na ɗauki wasiƙar na cikuikuye ta, na je wurin da ake gasa gurasa, menene sunan wani abu na tanderu, tanderu. Ya ce na je jefa ta na ƙona ta. Ya ce kun ga kuma wata fitina ta biyo baya. Kawai fa ci aka a daina masa magana saboda ya yi laifi, amma har ƙasan duniya, har kafaran duniya sun ji labari. Sai ga wasiƙa sun rubuto zuwa ga mai girma Ka'ab bin Malik, mun ji an wulaƙanta ka a cikin addinin da kake ciki, ba a girmama ka ba, fita ka zo mu girmama ka. To in za a wa Ka'ab bin Malik wannan a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kake ganin yanzu kafiran yanzu biliyoyi suke kashewa akan su raba mu da musulunci, biliyoyi suke kashewa, cuso munanan aƙidu suke yi a cikin zukatan mutane waɗanda za su zo su ruguje musulunci. Shi yasa in ka ga mutum yana sallah, wallahi yana son Allah, yana son annabi, yana son musulunci, malam ka riƙe shi da kyau. Kurakuran da yake ka gyara masa cikin hikima. Zafafawan ba zai magani ba. Karama kalla. Inna Allaha rafiqun yuhibbu rifqa wa ma nuzi'a rifqu fi illa shanahu. Duk abin da aka cire bi a cikin hikima to an ɓata abin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani bai Yahudi ne ya zo ya ce salamu alaikum. Me ya ce kenan? Samu alaikum. Annabi fa ya zo ya ga haka. Annabi alaihi salatu sai da zo na Aisha sai ta ce alaikumul la'natu akiwanul qiradatu wal khanazir. Kun ji mai kishin Annabi na Aisha, mai ƙaunar Annabi na Aisha.
Ta ce tsinannu, ‘yan uwan birrai, ‘yan uwan aladu, wannan abin ya koma kanku. Sai annabi ya ce a ba a hankali a shi rifika. Ta ce ya Rasulullah, baka ji abin da suka ce bai? Ce na ji kuma na mayan musu. Da suka ce samu, sai na ce wa alaikum, ya koma kanku. Su addu'a su ba a karɓa a kanmu, muku ana karɓa addu'an mu a kansu. Maimakon su ce salamu, sai suka ce sa la ɗin suka cire ta, sa halaka, samu alaikum, halaka ta hau kanku. Sai annabi ce wa alaikum, ta koma kanku. Don abin fa ba sabo ba ne tunda ake yin sa. Annabi sai ya ce inna Allaha rafiqun yuhibbur rifqa, ba a hankali na Aisha. Ai na mayan musu da abin su, shikenan aniyar su ta bi su. Aka ce ga Abdullahi bin Ubay bin Salul yana kaza yana kaza, ya Rasulullah ba mu dama mu filla kansa. Yace to in kun filla kansa ko kuka san abin da yake, na nesa ba su sani ba. Sai su je suna cewa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya filla kan sahabinsa. Wanda yake nesa zai shigo ya ji ana filla kan sahabbai. Wanda yake nesa bai san barnar da yake yi ba. Ya zo an yi sallah da shi, idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatin qalu inna ma'akum. Da ya fito a kafirinsa zalla zai saukin a kau da shi. Da ya fito a mumininsa zalla shikenan sai ya raba kafa, ya gamu da kafirai ya ce shi kafiri ne, ya haɗu da musulmi ya ce shi musulmi ne. To yanzu wannan ya zaka iya kashe? In ka kashe shi wace barna kai? Sahabbai suka ce mu mun san kafiri ne. Ya ce to kowa ne ya sani? Li Allah ya tahaddasa nas anna Muhammad ya qatulu ashabahu. In kuka je kuka kashe shi, labari za a yi ta yadawa a duniya cewa yanzu kuma kashe ma mabiyana nake. Labarin ya yadu, kai da kake nesa ka taho za ka yi sallah, so ne ce ina za ka? Ya ce za ni musulunta. Ya ce to sai ka daɗe a ciki, ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe, sai ce a fille ma kai. Me hujja? Ga wani can kullun da shi ake sallah ya fille masa kai. Isa annabi alaihi salatu ya fi kowa hikima ta wa'azi. Wannan ya cancanci mutuwa, amma annabi ya ɗaga mutuwar saboda kar ta zama saddun an sabilillahi. Ya cancanci, ya faɗi mummunan magana, wasu sahabbai sun ji, amma kuma ya zo ya ƙaryata. Sai annabi ya ce ƙyale shi, kuma ya mutu. Ɗansa ya zo ya ce ya Rasulullah, ina neman alfarma. Ya ce wace alfarma kake nema? Ya ce ka zo kawa babana sallah. Ya ce to je kan na zuwa. Sai Umar ya ce ya haka, ya ce haba ya Rasulullah, mutumin nan da ba tsiyar da bai yi ba, har cewa muka yi mu kashe shi ka hana, kuma yanzu ka je kai masa sallah. Ya ce to aini gafara nake so a yi masa duk da abin da ya yi. Harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur. Kuma ɗansa da ƴarsa, yana da ƴa mumina, yana da ɗa mumini. Kuma ya ce kuma ina neman wata alfarma ya Rasulullah. Ya ce mece ce alfarmar? Ya ce kuma ka bar rigarka a yi masa likafani. Shi ɗan ya san babansa yana cikin ruwa, bisa yake ganin in aka sa masa rigar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zai samu sauƙin azaba. Kun ga tabarruki da rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba da riga ta ba da taka ba, karama kallon taka aje a wanke a zubar, amma ta manzon Allah tana da darajar da za a yi tabarruki da ita. Amma tawa da taka da ta malamina da ta malaminka da ta shehina da shehinka, in an wanke a zubar da ruwa ka a sha. Amma ta manzon Allah in an wanke rigar manzon Allah, ni ma a kawo min zan sha. Amma taba da ta malami ta malamin kan an wanke a je a shanya. Wannan wanda saboda malamina da malaminka da shehina da shehinka da walina da waliyinka ba su kai wannan matsayin ba, ba nasu ba ne wannan matsayin. Ko sai na Abubakar da Umar da Usman da Ali ba su da wannan matsayin. Matsayin manzo Allah ne shi kadai. Dan ba mu samu labari ana wanke rigar Sayyidina Umar ta Usman su Ali ana sha ba, amma mun samu labari ingantacce ana wanke rigar manzon Allah a sha. Ko yau aka kawo rigar manzo Allah mun tabbatar ita ce, in aka wanke ni zan fara sha kuma in shanye ma. In ba sa kuka ci ma ba za ma ba ku sha ba, sai da kokawa za mu shanye saboda rigar manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine wato abin da suka yi shi sa suka zauna lafiya. To nan za mu tsaya, karatunmu dai ba zai karasa ba, dama ko ba so muke mu karasa ba, ba sauri muke ba, ba gudu muke ba. In ma mun sauke dawowa zami. Yawa tauhidi an yi ta yi kenan karama kalla. Mu yi tauhidi, mu maimaita tauhidi, a sauke a dawo, a sauke a dawo, dan ba a wuce tauhidi. In an wuce tauhidi ina za a? Yawwa. Alama za a sako?